Manufar aure shine dan a zauna lafiya. Manufar aure dan a samu hayayyafa a tsakanin juna, ba ko za a samu hayayyafa ba sai an zauna. Kaga ba manufar aure ba shine a tsana juna a rabu. To amma galibi waɗanda suke yin aure ba tare da sun kiyaye wace manufa ta sa in yi aure ba suke kawo yawan saki. Sannan kuma da rashin haƙuri suke kawo yawan saki tsakanin dukkan ma'aurata guda biyu. Inda za a yi haƙuri kuma inda za a sanya hakikanin manufa ta aure wajen yin aure din. Na farko dai daga cikin manufofin aure raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zanto wannan shine a zuciyarka. Sannan kuma abu na biyu, kare kanka daga fadawa cikin zina. Sannan abu na uku, samun zurriya ta gari. Sannan kuma abu na huɗu, rage adadin ƴan mata ko zawarawa akan titi, domin yaɗuwar su akan titi da yawa na haifar da barna. A rage adadin su akan titi. Ina fata an fahimta. Sannan akwai manufa ta kulla zumunci, kamar yadda sayyidina Abubakar, kamar sadakuntaka tsakanin manzon Allah da sayyidina Abubakar, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Kamar yadda Umar dan Khattab ya auri Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Tana yarinya karama ma, don lokacin da Umar dan Khattab ya ce yana son ta, Ali ya ce masa haba wannan yarinya da zaka yi da ita, sai dai yana son ta, ki zan turo ma ita da ni. In ta yi maka shi, ta zo ta sa wata doguwar riga har ƙasa, ya ce a'a, ai in budurwa za ta je wurin wanda take so, ai ta iya dan dage kafar, ya ga kafar da ya tsufo ba. Amma in ta sa safa ta rufe kafar, ya za a iya gane inda ya tsufo babu. Saboda haka sai Umar dan Khattab zai daga rigar ta, ce wallahi ba dan kai amirul mu'minin sai na gaura mata. Kaga yarinya. To amma duk da haka kuma ya aure ta, ma'ana ma kaga akwai manufa ta kullu zumunci a cikin aure. Kaga duk wanda ya da waɗannan manufofi da yawa zaka samu cewa aure ya fi dawwama, ya fi lasting, dan baka son ka raba zumunci tsakaninka da wani. Sai fa in abu ya tura ta kai bango babu yadda ka